Al'umman Annabi, ku biyo ni ku taya ni murnan buɗe sabon gidana. Hello viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna, yarinya son kowa kin wanda ya rasa, Madam Serious a business ɗinta, das mai siyar da manpower. Kamar yadda kuka gani, wannan sabon gidana ne. Na daɗe na daɗe ina aiki akan wannan gidan. To wannan ranar shine ranar kammalawa. Na ce bari in zo in nuna wa fans ina su taya ni murna, kuma Ubangiji Allah ya muku wanda ya fi haka. Kamar yadda kuka gani, wannan shine falon na kasa. Ina sister na ne take min wannan video, wato Ummi. She was like, "Oh, I love this kitchen." I say, "Me, I don't love it because ba haka na ce a yi min ba." Amma anyway, we move. Cin da akwai sorry jama'a, takwara ta ce ta sani dariya ina kan voice over nan. So kamar yadda kuka gani, wannan shine ɗakin da yake kasa. Wannan ɗakin shine ɗakin baki da na nuna muku, idan na yi baki za su dinga sauka a nan. Wannan kuma da kuke kallo shine ɗakin Nana Khadija. I was like, "Wow, abin da nake so shi an kai mini." Na ce bari nuna muku ɗayan ɗakin. Ɗayan ɗakin kuma das ɗakin CEO da kanta, wato ni Hajiya Sayyada Sadiya Haruna, yarinya son kowa kyan wanda ya rasa. To kamar yadda kuka kalla, ɗakuna uku ne a kasa, kuma kowane ɗaki da bangidansa da kuma kicin guda ɗaya a kasa kenan. To ku biyo ni mu je in nuna muku sama. Wannan da kuke kallo yayana ne da yarsa, that's blood brother ina, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda ya sake nono ya bar min. Shine injiniya ɗin gidan. Da aka fara cutar da ni, aka fara min zamba cikin aminci, na kira yayana na ce, "Ka zo, dan uwa dan uwa ne a duk yanayin da yake." So sai yayana ya zo ya yi taking over din komai a hannunsa. Kamar yadda kuka gani, wannan kuma shine sama, das falo na sama na hawa na biyu kenan, ko zan ce my sister Ummi, she was like, "Oh, Aunty Halima, kina tura min wannan gidan, muna magana da ke, ban tsammani ya kai haka ba." Na ce, "Allah ga takwarata." Guess what? Da yayana da kanne da yayyina biyu da kannena da suka aure, dukkan su babu wanda bai mun takwara ba. I mean, irin a cikin family mu fa, idan kana mun kallon banza, to ni ba banza ba, ana mugun ji da ni. Ko ciwon kai ba a so ya taba ni. I mean a lot to them. So kamar yadda kuka kalla, wannan shine cikin bedroom din sama. Ummi, gaskiya baki mun video mai kyau ba, ni da na so ki haska mun full bedroom din na sama, that's master bedroom kenan zan ce ko. Ga toilet din. Kamar yadda kuka kalla, ana kan ɗai aiki ne, an zo an yanka gurin glass ɗin nan ma za a sa glass din. Jiya amma aka sa wannan abun ban gida, if I'm not mistaken. Yes, jiya aka sa. Kamar yadda kuke kallo, nan ga water heater, shi ma har yanzu masu aiki suna kan aiki, za su zo su sa. Nan gurin kuma shi zan yi shoe rack dina da gurin ajiye jakunkuna. Nan kamar yadda kuka kalla, bedroom din ne. Daman ni bedroom babba is my dream, ina bala'in son bedroom babba. Ba abin da ya burge ni, chandelier ne ake ce ma wannan abun ba, ya zo da fanka, mai fanka ne. So kamar yadda kuka kalla, na riƙe takwarata a hannu, na zo na hau sama na uku. Nan ga kicin ɗin kasa. Na zo na sauko, ina saukowa Ummi, she was like, "Oh, Aunty Halima, akwai zafi, bari in cire hijabi na." Kamar yadda kuka kalla, wannan shine blood brother ɗina da nake gaya muku, ni ce nake bin bayansa, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Na ce, "Baba, say hi to the camera." Sunan shi Lawan Haruna, amma muna ce mashi Baba saboda takwaran kakanmu ne. He was like, "Ni ba na zo gida na sani a cikin camera." Na ce, "Eh ma bino ya haƙuri." Wannan kuma shine store dina, store dina dan cikulkul, dan daidai daidai, masha Allah. Nan gurin kuma masu yin kitchen ne. Kamar yadda na gaya muku, gidan har yanzu ana kan yin aiki, ba a kammala ba. They were like, "Amarya, a nan zaki tare kenan?" Na ce, "A'a, nan dai halak malak dina ne, inda zan tare daban yake." So kamar yadda kuka gani, that is all gidan kenan. Wannan shine full view din na sama kenan, falon sama. Wannan shine falon sama. Kada ku manta fa, ina followers ina da suke bi na shekara 2 da ya wuce sun san da cewa san da na gina wa mahaifiyata ita ma katafaren gida tukunan ni na zauna a gidan haya, babu irin cin mutuncin da ban gani ba, har amun gori. Alhamdulillah, mu ba gidan haya muke ba, mu gidan kanmu. To wayanda suke gidan haya ma ai ba san ransu ba, saboda babu wanda aka haife shi da shi a duniya. So ina wa duk wani dan kasuwa da wata yar kasuwa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ci gaba da buɗe mana hanyar samuwa gabas da yamma, kudu da arewa ta hanyar alkhairi. Shawara, ka fara ba ma mamarka Maltina kafin ka sha.
Haka nan ni ma na fara gina wa mahaifiyata. Kowa ya sani a social media ɗin nan, har wasu suna ce ƙarya ne, amma yau da gobe ya wuce wasa. Gani kuma yau na yi na kaina, sanda na yi na mahaifiyata tukuna ne na kaina. Allah ya ƙara annabi daraja.